Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Joy, kashi na 30. Bata damu da kira da bugun ƙofar da Papa yake yi ba, balle ta kula. Bakin gado ta laluba ta zauna saboda jirin da ke ɗibanta. Idanuwanta wani yaji yaji suke da tashin hankali. Hannu na rawa ta shiga neman layin bokanta kaɓal. Cikin sa'a ringin ɗaya ya ɗaga kamar dama yana tsimaye da kiran nata. Babu ko gaisuwa ta fara kai masa kokanta da buƙatarta cikin tsananin tashin hankali. Jita ya kece da wata irin razananniyar dariya mai ban tsoro. Gaban ta yi mummunan faɗuwa domin ta san wannan dariyar tashi ba alkhairi ba ce ba. Yakan yi ta ne idan zai yi wa mutum mummunan albishir. Take ta nemi miyau a cikin bakinta ta rasa. Ya kai minti 1 yana dariya kafin ta ji ya gimtse shi lokaci guda. Da razananniyar muryarsa mara daɗin amo da sauti ya fara cewa, "Kin yi sake, kin yi sake, na ce kin yi sake. Shin ban gargaɗe ki cewa kada ki bari alaƙar jini da jini ya ƙullu ba? To ki sani a wannan gaɓar babu abin da zan iya yi miki. Komai ya lalace, komai ya lalace, na ce komai ya lalace, ha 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 ha." Ya sake sheƙewa da muguwar dariya kafin ya yanke wayar kit. Tsananin tashin hankali ya sanya Mam daskarewa a zaune. Haƙiƙa duk da bata kasance likita ba, to tana da tabbacin jinin ta yayi mummunan hawa. Domin gaba ɗaya ji ta ilahirin jikinta na yin wani irin yam yam yam, kamar wacce minjir ya kama. Gaba ɗaya ƙwaƙwalwarta ya tsaya da aiki na wucin gadi. Banda juyawa babu abin da ilahirin ɗakin yake yi mata. Ta fi mintuna 5 cikin wannan yanayi kafin ta dawo hayyacinta. Zabura ta yi ta miƙe tsaye, ƙwaƙwalwarta na haɗo mata kalaman kaɓal, sai dai gaba ɗaya bata fahimci komai ba bayan kalmar jini da jini da ta tuna, haƙiƙa ya mata mummunan gargaɗi a kai. Shin me ke shirin faruwa ne? Shin wani bala'in ne kuma ke shirin tunkaro ne? Me yasa ni bani da sa'a ne a rayuwa? Sai ta fashe da kuka, tana mai jifa da tsadaddan hular gashin dokin da ta saka, hannu ta tuge daga cikin kanta. Har kina da damar yin kuka? Kenan kin sare daga cikar burin naki? Kenan kin yadda wahalar ki ta shekaru 17 ya tashi a banza? Wani ɓangare na zuciyarta ya shiga jero mata tambayoyi. Ina, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne burina ya cika, ko a mutu ko a yi rai. Idan kuma hakan ya gagara, to tabbas sai dai a yi mutuwar kasko. Take ta ji wani irin dakiya ya zo mata. Da sauri ta shiga sake kiran layin kaɓal. Tana buƙatar ya warware mata zare da abawa, domin ta gama fahimtar komai a cikin kalamansa ba. Ya ɗauka wannan karin babu dariya, sai dai a cikin tsananin kaushin murya ya ce, "Shaiɗanun aljannai sun yi mummunan fushi da ke, kuma sun yi alwashin lalata miki aikin da suke yi miki tun na tsayin shekara da shekaru. Sai dai na taushe su, saboda ke ba ƙashin yadda ba ce a gare ni. Kin yi mini halacci kuma ke mai biyayya ce. Sun haƙura da ƙyar, amma da sharaɗi ɗaya, kina ji na?" Da sauri murya na rawa, at the same time tana gyaɗa masa kai ta ce, "Ina ji Ubangida." Ya ci gaba, "Dole ki raba alaƙar jini da jini, wanda suka cinki ne janyo ƙulluwarsu. Ko ta halin ƙaƙa ne kuwa, idan kuma kika gaza, sun ce na faɗa miki babu abin da za su iya miki. Tsafi, asiri ko tsibibancin miyagun aljanu, babu wanda zai iya ratsa tsakanin wannan alaƙa. Domin abin ne da ƙullawarsa yake cike da sarƙaƙiya. Ki sani wannan alaƙa shine katanga farko ga cikar burinki. Kuma ki sani za ki ƙare rayuwarki ne a wajen da kare ma ya fi ki daraja idon duniya. Ki yi bincike, ki yi bincike, na ce ki yi bincike. Da gaggawa, da gaggawa, na ce da gaggawa. Kada ki waiwaye ni har sai kin yi abin da na umarce ki, lusara." Ya datse kiran. Da fari ta so daburcewa, sai dai jarumar zuciya da ƙarfaffiyar ƙwaƙwalwarta suka hana hakan faruwa. Sai ma hanyar baje mata kalaman kubal a cikin faifai da ta shiga nazarin su. Ɗaya bayan ɗaya tana ajiye kowanne a matakin da ya dace. Kalmar jini da jini kalma ce da ya taɓa yi mata amfani da shi a lokacin da Joy ke tarayya da wannan matsiyaciyar yarinya. Idan har hasashenta yana tafiya akan daidai, kenan har yanzu Joy na tarayya da Fatima? Yin wannan tunani ya sa ta kulalo idanuwa waje, tare da tunna wata irin ashir da yarensu mai matuƙar muni. Lallai zan kashe yarinyar nan da hannuna, zan yi ƙarar da kaf zuri'arsu akan cikar burina. Ƙarar wayarta ne ya katse mata hanzari. Da sauri ta raruma da nufin dubawa, gabanta na ɗan faɗuwa. Ganin Papa ne mai kiran nata yasa ta saki wani wawiya ajiyar zuciya. Sai da ta gama tsara abin da za ta faɗa masa da zai gamsar da shi, sai ta ɗaga wayar hankali a matuƙar tashe. Ya shiga tambayar tana lafiya? Me ke faruwa, me ya same ta? Tare da roƙonta ta buɗe ƙofa. Kukan ƙarya ta fashe masa da shi, sannan ta yanke wayar. Sai kawai ya ƙara ruɗewa, ya shiga sake bubbuga ƙofar ɗakin nata. Bata buɗe ba, sai da ta saita kanta ta mayar da hular gashin dokinta. Ta sake murje idanuwanta, suka yi jajir suka ƙanƙance, sannan ta buɗe. Suna haɗa ido ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi.
Cikin kuka ta shiga tsara masa ƙarya cewa wai wata ƙawarta ce tun ta yarinta ta rasu a garinsu. Ta ci gaba da shaida masa yadda mutuwar ta dake ta sosai har ta rasa hayyacinta. Yadda take gunjin kuka yasa gaba ɗaya rasa gane kwatancen wacce take yi masa. Amma dan ya kwantar mata da hankali, ya ce mata eh, ya gane wacce take nufi. Ya shiga aikin rarrashi tare da jero mamaciyar addu'a. Da haka ta janye hankalinsa gaba ɗaya daga dasa mata alamar tambaya. Dama can shi ba mutum ba ne mai bin ƙwaƙwafi, gashi da saurin mantuwa da ruɗewa. In dai ba akan harkar lissafin manyan kuɗaɗe ba ne, kwaƙwalwar shi ba ta cika ja ba. Duk yadda Mom ta so ta samu dama ta fara gudanar da bincike game da zargin da zuciya take yi game da alaƙar Joy da Fatima, abin ya faskara. Domin wannan ranar sukutum, Papa yana tare da ita yana aikin ririta ta da tausarta, yana kwantar mata da hankali. A tunaninsa, duk mutuwar ce ke nukurkusarta, ganin yadda duk take a sukurkuce kamar ba Alice ɗinsa ba. Ko da suka haɗu a dare wajen yin dinner, hankalin Mom ƙara tashi. Ta ƙi ta ƙara tabbatar da zarginta ganin yadda gaba ɗaya hankalin Joy ke kan wayarta. Tana cin abinci tana latse-latse, yayin da faffaɗan murmushi ya gaza barin fuskarta. Ji ta kamar ta fuske wayar ta ga me take aikatawa. Sai dai ta san yin hakan a gaban Papa ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Dabara ce ta faɗo mata, ta kalli Joy fuskarta a sake ta ce, Prince, let me have that your phone. Na kira mominki Esther. Na yi ta kiranta ɗazu da layuka na duka bai shiga ba. Okay, Mom. Ta amsa ba tare da tunanin komai ba. Ta fita daga wajen message ɗin da ta gama turawa Alamin yanzu. Ta lalubo lambar Aunty Esther ta kira tare da miƙa min wayar. Tana karɓar wayar ta kara a kunne. Sai ta miƙe da sauri ta bar dining ɗin. Tana shan kwanar falo ta yi rejecting kiran hannu na rawa. Ta fara shige-shige a cikin wayar. Kamar kar ta shiga contact, damn. Ƙirjinta ya mummunan harbawa lokacin da idanuwanta suka yi arba da wani lamba da aka yi saving ɗinsa da emoji na love. Ta ƙure lambar da kallo cike da waswasi. Zuciyarta na raya mata cewa lambar John ne, yayin da wani ɓangare ke ƙaryata hakan. Samun hannunta ta latsa lambar za ta kira. Message ɗin da ya shigo daga lambar ne ya katse mata hanzari. Da sauri ta buɗe. Lokaci ɗaya ta yi waje da idanuwanta, ganin abin da saƙon ya ƙunsa. Ƙafafuwanta da ta suna neman watsar da ita saboda rawar da suka shiga yi, zamewa ta yi a wajen ta zaman dirshan a ƙasa. Kafin ta shiga wajen message ɗin gaba ɗaya. Numfashinta ne kusa ɗaukewa ga irin zafafan kalaman da ke nuna cewa masoyan sun daɗe da makancewa ƙaunar juna, ba sa ji ba sa gani. Hankalinta bai gama tashi ba, sai da ta shiga cikin call history. Nan ta ga tsayin daren da suke ɓata suna waya da juna. Tabbas na yi sake, na zama shashasha. Haƙiƙa ne lusara ce, ba kai ƙarya ba shugaba Kaɓal. Ta farta lokacin da ƙwallon baƙin ciki ke zaro mata. Kiran wayar da aka yi ne ya da ita hayyacinta. Suna Aunty Esther da ta gani yana yawo a gaban screen ɗin wayar, ya sa ta yi masa ta ɗaga. Da yake wayar ta fara ringing kafin Mom ta yi rejecting, shi sa ita kuma Esther da ta ga miss call ta biyo. Guncin kukan Mom ne ya sanya Esther miƙewa tsaye a zabure. Cike da ruɗani ƙirjinta na ɗan buga ta shiga faɗin. Lafiya Aunty, me ke faruwa? Wa ya rasu? Komai ma ya faru ‘yar uwata. Na shiga uku. Na yi sake, na lalata komai da sakacina. Look Aunty, ki nutsu ki min bayani please, hankali na ya tashi. Zancen ba na wasa ba ne Esther. Please ki zo gidana yanzu, ina buƙatar shawararki. Esther ta yi jim, ga ƙoshi ga kwanan yunwa. Zuciyarta na cike da kwaɗayin son jin me ya kiɗa ma Alice ɗin. Amma kuma ta san ko cikin gigin maye, ɗan bala'in mijinta Ema ba zai taɓa bari ta fita da tsohon daren nan ba. Dole ne ta adana maitarta zuwa gobe. Sai ta ce ta ce, ki yi haƙuri Aunty, har zuwa safe. Ki san halin Ema ba zai dina fita ba. Amma zan jarraba, idan ya bari zan zo. Nan ta ɗan kwantar mata da hankali suka yi sallama. Da rarrafe da ban bango, Mom ta samu ta iya ƙarasawa ɗakinta. Esther ta kalli baban David da ke zaune yana busa sigari a falonta. A ɗarare ta ce, "Sweetheart." Ya ɗago ya watsa mata jajayen idanuwansa, fuska babu rahama. Gabanta ya faɗi sai ta shiga ‘yan kame-kame. Dama, Anti ce ta bugo waya, ta ce in zo yanzu, wai ba ta da lafiya seriously. Ya kwashe ta daga sama har ƙasa ya yi watsi da ita kafin ya ce, ba za ki je yanzu ba sai gobe. Za ta ci gaba da magiya duka mata razananniyar tsawa. Sadaf sadaf ta wuce ɗaki tana gunguni a zuciya. Ta san ƙaramin aikinsa ne rufe ta da doka idan ta matsa masa. Ita kuma nata kalar jarabawa ke na masifaffiyar soyayya Emmanuel. Ga kuma bala'in tsoronsa da take ji kamar ajalinta. Joy ba ta tashi tana wayarta na hannun Mom ba, sai da ta kammala shirin kwanciyar ta tsaf. Da sauri ta dogara daga kan gadon, ta zura takalman ta kai tsaye ɗakin Mom ta nufa. Ta yi knocking tare da buɗe ƙofar ɗakin ta shiga. Falon babu kowa. Da haka kai tsaye ta tunkari bedroom ta shiga. Mom da ke Safa da Marwa tana surute kamar sabon kamun hauka, bata lura da ita ba, har sai da ta kira sunanta. Ta zabura ta juyo suna kallon kallo.
Kowa da abin da yake kisamawa a cikin zuciyarsa. Dakewa Joy ta yi duk da irin lugudan dakan da zuciya take yi, ta ce, "Mom, kina lafiya kuwa? Menene ke damun ki?" "Nothing, princess. Kin ji na ce wani abu ne?" Ta faɗa cikin hinda-hinda. "No, kawai da na kamar hankalinki a tashe ki." Mom ta saki ɓoyayya ajiyar zuciya. Sai dai ta makaro, domin tuni Joy ta lura da hakan. Ta tako ta iso gabanta ta dafa ta kafin ta ce, "Babu komai, princess, ina ɗan motsa jiki ne." Ta saki wani busasshen murmushi da iyakarsa leɓanta. Joy ma murmushin ta ce, "Mom, na manta ba karɓi wayata ba ɗazu." Gaban Mom ya faɗi, ta kiɗan guntun murmushin yaƙin da take yi ya ɓace ɓat. Kamar kar ta bata, sai kuma komai ta tuna oho, ta nuna mata kan mirror inda ta ɗaura wayar. Joy ta ɗauki wayar tana sakin murmushi, tana yi wa Mom sallama tare da ficewa a ɗakin da sauri. Tana fita daga ɗakin ta ja birki ta tsaya, tare da jingina a jikin ƙofar ɗakin, gabanta na faɗuwa. Kalaman Mom ne suka shiga amsa kowa a cikin kunnuwanta. Idan har ba kunnuwanta ƙarya suke jiya mata ba, tabbas ta ji kalmar kisa a cikin alwashinta. Sai dai bata samu nasarar jin sunan wanda take ikirarin kashewa ba. Me yasa Mom take irin waɗannan kalamai ne masu muni? Shin da gaske Mom ɗinta za ta iya kashe ran mutum? Kai, ina, gaskiya ban ji da kyau ba. Idan ma na ji, to baka take nufi ba. Aka san fahimta ne kawai. Ta furta hakan a bayyane, domin kawai ta samu da zuciyarta nutsuwa. Ko da ta yi sai ɗakinta, kwanciyar ta tana kokawa da ƙwaƙwalwarta da ke sake zurfafa mata tunani game da zantukan Mom. Yayin da take saka ƙafa tana ta maule da duk wata hujja da zuciya take bata. Ta shiga kawo wasu hujjoji na bogi, tana cike gurbin tunanin kanta da su. Duk yadda ta kai ga son ɓoyewa Amin yanayin da take ciki a sanda suke waya, sai da ya fahimci tana tattare da damuwa. Ko da ya tambaya kamar ta sanar da shi, sai kuma wata zuciyar ta gargaɗe ta, sai kawai ta ce masa babu komai, kanta nake ɗan ciwo. Ranar ta zama ta farko da suka gajarta hirarsu. Minti 30 suka yi kacal suka yi sallama. A cewarsa domin ta samu isasshen bacci saboda ciwon da kanta ke yi mata. Sai dai a zahirin gaskiya ba hakan ba ne, kawai shi kansa yana tattare da damuwa a nashi ɓangaren. Juriya ce kawai yake yi. A yinin yau da ya fita aiki, tsautsayi ya afka masa. Ya samu ɗan ƙaramin hatsari shi da wani mai motar ƙurƙura, inda birki ya ƙwace wa mutumin, ya raka masa bayan keke, ya yi masa mummunan ɓarna. Take keken ta ɗauke wuta. Don ma Allah ya taƙaita iya abin kenan, babu wanda ya raunata a cikinsu. Mai motar tsoho ne kuma mai rauni, ya fito jiki na rawa yana ba shi haƙuri, haka ma zai duka masa. Alami sarkin tausayi ya miƙar da shi ya ce tafi abinsa, tsautsayi ne. Ko da ya tura keken zuwa wajen gyara mafi kusa, kuɗi ne masu kauri aka caje sa, wanda ba shi da ko rabin su. Hankalinsa ya tashi, damuwarsa ɗaya Alhaji Bala. Ya riga ya masa farin sani san bai san wata kalma asara ba. Ya daɗe yana sake-sake da neman mafita inda zai samu kuɗi a yi gyaran ba tare da Alhajin ya sani ba. Sai da iya hasashensa babu wata mafita, kamar ya tunkari Aliyu. Wata zuciyar ta hane shi, dole ya tunkari Alhaji da magana kai tsaye. Aiko ya ga ruwan masifa da manyan ashararka kamar zai rufe su da doka. Sannan ya ce masa shi bai san wata kalma asara ko ƙaddara ba. Idan ba haka ba, zai saka 'yan sanda su kulle sa. Ya kuma ba shi kwana 3 masu zuwa duk yadda zai yi. Da wannan damuwar ya dawo gida ranar. Duk dauriyarsa sai da Ummi ta so fahimta yana da damuwa, amma ya wayance sunan mata cewa gajiya ce kawai. Ko da gigin wasa ya kasa koda kwanciya balle ya iya rintsawa a wannan dare. Tunanin mafita ya yi lola, sai da gabas da yamma, kudu da arewa, bai hango ta inda zai samu mafitar ba, har zuwa lokacin yin wayarsa da Joy ya yi. Don dole ya kira ta domin ya san rashin kiran zai ɗaga mata hankali, kuma baya son ta fahimci yana tare da damuwa. Sai da tun hirar tasu bai yi nisa ba ya fahimci ita ma tana tare da tata damuwa. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke bayan ya yi sallama da Joy, sai ya miƙe ya fito tsakar gida ya ɗaura alwala, ya koma ɗaki ya dinga jera nafilfili da addu'ar Allah ya kawo musu mafita, ya yaye musu matsalolinsu, har sai da aka kiran asalatu kafin ya tsaya ta ya tafi masallaci. Ƙarfe 9 na safiya, Esther ta yi wa gidan Mom da mikiya. A bedroom suka kulle. Ta kalli Mom da wani zabgewa ta cikin satin nan, saboda tarin fargogi da tashi-tashin hankula da ke kawo mata farmaki ɗaya bayan ɗaya. Cikin yanayin damuwa ta ce, "Anti, me ke faruwa? Me Dr. Hassan ɗin ya ce? Dubi da kika rame cikin kwanaki ƙalilan." Momi ta ce, Esther, idan lamarin nan ya tsaya iya matsalar Dr. Hassan, na gode wa Allah. Matsalar nan ta girma tunanin da hankalina. Matsalar Hassan ba komai ba ne ba akan wanda nake ciki, face sharan fage. Ki taimake ni ki gaya min me zan yi, domin duk wasu lotukan tunanin da ke kaina sun kwance." Esther ta matso kusa da ita ta kama hannuwanta ta riƙe ta ce, "Anti, ki kwantar da hankalinki please. Ki min bayanin damuwarki. Ni yar uwarki ce, ina tare da ke, bakin rai bakin fama. Zan taya ki gwagwarmaya sai da ƙarfi na ya ƙare, na yi miki alƙawari."
Mom ta ja dogon numfashi ta fesar kafin ta gaya wa Esther halin da take ciki. Ta ƙare da cewa, "Na rasa ina zan fara, Esther, ki gaya min me zan yi." Esther da ta gama nazarin zantukan Mom kuma ta hango gwaggwaɓar ribar da za ta samu akan wannan harka, ta saki murmushi tare da dafa kafaɗar ‘'yar uwar tata kafin ta ce, "Amma kin bani mamaki, anti, menene abin ɗaga hankali a cikin 'yar wannan matsalar?" Mom ta kalle ta galala, tana maimaita kalmar 'yan matsala a zuciyarta. Esther ta sake saka mata murmushin ƙarfafa gwiwa kafin ta ce, "Wannan lamari ki ɗauke shi tamkar ƙwace goruba a hannun kuturu. Kina tunanin James zai sadaka wa musulma tilan 'yarsa ne?" Da sauri Mom ta girgiza masa kai. "Kina tunanin ko sama da ƙasa za su haɗe, zai saba alƙawarin da ɗaukar wa uban gidansa ne akan baiwa ɗansa auren Joy da ya yi?" Nan ma ta sake girgiza mata kai. Esther ta ce, "To kar ki damu, ki bar komai a hannuna." Da sauri Mom ta ce, "Idan kina tunanin auren Joy da John zai kawo ƙarshen komai, yaya za mu da zazzafar soyayya da suke yi wa juna? Bacin haka shugaba Kubal ya ce in yi komai da gaggawa, ya nanata mini. Bikin Joy da John da sauran lokaci, wata 6 nan gaba fa, ba kwana 6 ba ce." Esther ta yi shiru alamun tana ɗan nazari kafin ta ce, "Yanzu dai kafin ɗaukar kowane irin mataki, mu fara sanin wane ne Alamin ɗin tukunna." Bawan Allah Alami ya wayi gari cikin wani irin mawuyacin yanayi, ko ruwa ya kasa iya haɗiya saboda fargaba da tashin hankali. Ba kan shi yake ji ba, Ummi da Fatima sai kuma Joy da yanzu yake jin ta tamkar wani sashi na jikinsa. Shi kansa yakan yi mamaki irin soyayyar da yake mata sau tari. Yakan zauna ya yi tunani amma ya gaza gano dalili. Abu ne kawai daga Allah, ya bar hakan a matsayin ƙaddararsa. Ummi ta tsara masa kaifaffun idanuwanta a yayin da yake zaune ya tasa kunu da ƙosansa da Fatima ta gabatar masa da su tun ɗazu, amma ya kasa yi musu kyakkyawan kallo balle ya sha ko ya ci. Shi kansa bai san ya lula wata duniya ba, har sai da ya ji Ummi ta kira sunansa. Amintacce, firgigit ya kalle ta. Tana yi masa kallon da baya so na tsakar ido ta ce, "Menene ke damunka?" Da sauri ya kawar da fuskarsa gefe kafin ya daure da ƙyar ya ce, "Babu komai Ummi, kawai ina tunanin makaranta ne da jarabawa da ke tunkaro mu nan da wata 2 masu zuwa." Ummi ta yi murmushi mai cike da ma'anoni mabambanta kafin ta ce, "Ba ka min ƙarya Muhammad, kuma ba na so ka fara yi min a wannan karan. Ina sake tambayar ka a karo na biyu. Shin menene yake damun ka?" A hankali ya ɗago ya saci kallonta. Har lokacin idanuwanta masu matuƙar kwarjini a gare sa suna bin sa da kallon tuhuma. Sai ya ƙasa da kai gabansa na faɗuwa yayin da hankalinsa ya sake tashi. Ya san sanin damuwarsa na nufin tashin hankalinta. Shi ko baya son abin da zai zama damuwa a gare ta, ko daidai da ƙwayar zarra ne. Amma ya riga ya san tunda ta yi masa wannan tsiya, to fa ba yadda za a iya doje. Shiru Ummi ta tana bin sa da kallon tausayi. Lokaci ɗaya hawaye suka cika kurmin idanuwanta. Ba kuma ya janyo hakan ba, sai tuno mafarkinta na daren jiya da ta yi, duk da ta sani kuma ta yi imani. Kaso 90 cikin 100 na mafarkai ƙarya ne da kuma ruɗin shaiɗanu. Amma tana ji a jikinta waɗannan mafarkan da ta soma yin su tun daga ranar da ta fara ɗaura idanuwanta akan Joy har zuwa yau, tabbas akwai wani ɓoyayyen sirri a cikinsa, wanda Ubangiji ya barwa kansa sani a cikinsu. Domin hatta wannan zaman da suka yi ta gani, sai dai ba komai za ta iya tunawa ba. Idan kuma ta ce za ta takura ƙwaƙwalwarta wajen son tuna komai ɗin, fita shi take daga cikin hayyacinta, ta ƙare da matsanancin ciwon kai, kuma ba tare da kwalliya ta biya kuɗin sabulu ba. "Ɗago ka kalle ni Muhammad," ta farta a tausashe, gani har zuwa lokacin ya kasa kallonta kuma ya kasa ce mata komai. Ya ɗago da ƙyar sai dai ya kasa yadda ya kalli cikin ƙwayar idanuwanta. "Shin a duniya kana da wacce tafi ni?" Ya girgiza mata kai. "To idan har da gaske kake yi, ka gaya min damuwarka na taya ka kuka, domin abokin dariya da shi ake raba kuka. Ko da ban magance maka damuwarka ba za ka ji sauƙi idan ka sanar min. Balle ma zan taimaka maka ko da da 'yan nasiha ce, kuma zan taya ka da addu'a." "Ummi ki yi haƙuri, ba na son hankalin ke tashi ne. Ganin ka a cikin wannan yanayi ba tare da na san abin da ke cin zuciyarka ba, shine babban tashin hankali na Amin. Kuɗin amana ne a gare ni. Ban san tun daga wace duniya nake ɗauke da nauyin ku ba. Ban san kuɗin 'ya'yan wane ne ba. Ba ku san kowa ba bayan ni, da kuke da tabbacin ni mahaifiya ce a gare ku. Shin idan na bar ku a damuwa na yi adalci? Me yasa ba za ka fahimci irin yanayin da zuciyarta take ciki ba? Amin." Ta ƙara shi magana cikin raunin murya. Hawaye da suka cika idanuwanta suka silalo a kan kumatunta. Bai san lokacin da ya ƙarasa gabanta ba da sauri, ya saka hannu yana share mata hawaye. Lokaci ɗaya yana girgiza mata kai. Cikin rawar murya ya shiga cewa, "A'a Ummi, don Allah a'a, ki daina kuka ki rufa min asiri." Ta sa hannu ta dafe hannunsa da ke kan fuskarta. Ta kalle sa wasu hawaye yana sake silalowa akan hannunsa. Daidai nan Fatima ta shigo cikin ɗakin, bakinta ɗauke da sallama.
Ganin halin da suke ciki saka ta ƙarasawa a guje ta zube gaban Ummi. Tana hawaye suka fara gudu a fuskarta tun kafin ta ji me ke faruwa. Shi kuwa Amin idanuwansa ne suka yi jajir kamar wanda aka watsa da kakken barkono. Cikin shashsheka Ummi ta ce, "Ku yi haƙuri, insha Allah komai ya kusa zuwa ƙarshe. Na ji a jikina, haske na dab da bayyana, sai dai kafin hakan ya kasance, akwai gagarumin tarnaƙi, akwai ɓacin rayuka da tashe-tashen hankula da ya yi wa hasken ƙawanya, har ya mamaye su da duhu mai tsanani da firgitarwa. Amma a hankali komai zai yaye, matsawar muka dage da addu'a. Kun ji ko ‘'ya'yana?" Suka kiɗa kai a tare, duk da ba wai suna fahimtar abin da take faɗi sosai ba ne. Ta yi murmushi ta ce, "Allah ya albarkaci rayuwarku." A tare suka amsa da amin. Sai ta yi murmushi tana kallon Alamin ta ce, "Ina sauraron ka, Muhammad." Ya zame a hankali ya zauna sosai a gabanta cike da damuwa. Ya shiga labarta mata abin da yake faruwa da yadda suka da Alhaji Bala. Ya ƙare da cewa, "Ummi, kuɗi ne masu yawa wanda suka haura 50,000. Ba ni da su, ba ni da dalilin su. Ke ma haka. Ummi, hankali na ya tashi. Na san cewa Alhaji Bala babu abin da ba zai yi ba akan dukiyarsa. Na tabbatar idan ban samu kuɗin nan na gyara masa kekensa ba, a cikin kwanakin da ya ɗiban mini, zai saka a kulle ni. Ummi, ku nake ji. Ku ne babban tashin hankalina. Wa zai kula min da ku bayan bana nan? Allah, Allah shi zai kula maka da mu amintacce. Kuma insha Allah zai yassare mana yadda za mu gyara masa abinsa da yadda Allah ba za mu ji kunya ba. Ka kwantar da hankalinka. Akwai wasu 'yan kuɗi a hannuna da nake tarawa. Insha Allah na san za su isa a yi gyaran." Da sauri ya ɗago ya kalle ta, ta gyaɗa masa kai alamun tabbatarwa. Zai yi magana, ta yi sauri, ta dakatar da shi, ta hanyar ɗaura yatsanta akan leɓɓanta ta ce, "Shh, kada ka tambaye ni inda na same su. Ka kwantar da hankalinka, gumina ne na halak." Bata ba shi damar cewa komai ba ta miƙe. Ta shiga ɗaki bayan kamar mintuna, ta fito da kuɗi ɗaure a baƙar leda, ta miƙa masa ta ce, "Gashi nan, 73,000 ne, ka ji a yi duk abin da ya dace a yau ɗin nan." Ya saka hannu biyu ya karɓa. Wani irin farin ciki na ratsa zuciyarsa. Bai san sanda ƙwalla ta cika idanuwansa ba har ta silalo daga cikin idanuwansa. Abin da ba kasafai ya cika faruwa da shi ba. Kafin rana ta faɗi, tuni an kammala gyara keken tsaf, an canza duk abin da suka lalace. Kuɗi kuma sun isa sun yi rara. Ko da ya sallar magariba a cikin keken ya tuƙa ya dawo gida domin ya nuna wa Ummi, idan ya so sai bayan isha ya je ya kai wa Alhaji. Ajiyar zuciya Ummi ta sauke tare da furta, "Alhamdulillah, Allah mun gode maka." Fatima kamar murmushi ta dinga saki kamar mai tallan makilan. Bayan ya yi sallar isha ya tuka keken zuwa gidan Alhaji Bala. Ko da ya isa ya kira shi a waya ya shaida masa gashi na ƙofar gida. Bayan 'yan mintuna 10 ya fito, yana cika yana batsewa tare da 'yan harare-harare. Cike da girmamawa, Amin ya miƙa masa hannu su yi musabaha, sai ya ɗaga masa hannu kurum, yana karkace kai irin na marasa mutuncin nan. Alamin bai damu ba domin sanin hali ya fi sanin kama. Sai ya fara da sake bashi haƙuri tun kafin ya yi nisa Alhaji Bala ya katse shi da cewa, "Dakata Aminu, ba na son zancen banza ka ji ko? Dama ka san haƙuri ka zo ka bani ka taso ni, ka ɓata min rai ka ɓata min lokaci?" To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin jin yadda turka-turka za ta ci gaba da kayawa a cikin wannan littafi. Kafin nan nake cewa, assalamu alaikum.